Addu'a, akwai addu'o'i da suka tabbata a sunna kaman guda uku da ake neman kariya daga bashi ko biyan bashi. Zan baka wacce tafi sauƙi din, shine hadisi na riwayar Tirmizi rahmatullahi alai, hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, da wani bawa ya zo ya same shi akan an masa mukataba, an rubuta shi, an ce in ya kawo kuɗi na kaza da kaza za a yanta shi, sannan kuma bashi ya masa yawa a kansa. Sai wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu complain, ya kawo kuka gare shi. Hadithin iya cikin Sunan na Imamu Tirmizi, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta shi a cikin Tirmizi, hadisi na 3563, cewa wannan bawan Allah ya zo ya samu manzon Allah, ya ce ga halin da ya samu Ali ibn Abi Talib, ce ga halin da nake ciki. Sai Sayyidina Ali yake ce masa, to ina maka albishir, zan baka addu'a wacce manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya bamu. Ya ce in bashin da ake binka ya kai girman dutsen Sair, Jabalu Sir, babban dutse ne, in bashin ya kai wannan, kamar a yanzu ka ce in bashin da ake bin kama ya kai biliyan 20, to in Allah ta'ala ya yadda za ka samu ikon biyan wannan bashi din. Sai karantar da shi wasu kalmomi takaitattu da cewa me kenan? Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Zan maimaita: Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Zan ƙara maimaitawa: Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Ma'anar shine, ya Allah, ka wadatar da ni da wadatarka. Allahumma kfini bi halalika, Allah ka wadatar da ni da halal ɗinka daga barin haramun ɗinka, sannan ka wadatar da ni da falalan da ke wurinka, ba sai na je na kaskantar da kaina a gaban wani ba. Wannan su ne kalmomi ɗin. Ya Allah ta'ala, ka buɗa mini, ka isar da ni da halal ɗinka, ba sai na nemi haramun ba. Ya Allah, ka azurta ni daga falalarka, ba sai na nemi taimakon waninka ba. Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa ya ce manzon Allah ya ce musu sallallahu, in bashin da mutum ya ci ya kai girman dutsen Sir, in Allah ta'ala yadda zai samu hanyar ikon biyan bashin. Amma da sharaɗi, idan kuma kana karanta addu'ar sai ka tashi ka nemi halal ɗin, sannan na biyu kuma ka yi niyyan biya ɗin, don ba gagara biya ba ne a waye gari kana da ₦100,000 ana bin ka bashin ₦10,000 kuma ba za ka iya biya ba, saboda akwai masu wannan siffar. Abin da ka mallaka ya ninka abin da ake bin ka bashi 10, amma ba za ka iya biya ba. Wannan kuma mutuwar zuciya ce da kuma rashin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma son banza a ciki. Amma in dai zuciyarka kana son biya, to insha Allah ta'ala, Allah ta'ala zai baka ikon biya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya jikan mahaifanka da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, Alqur'ani ya yi mana bayanin cewa an tanadar wa maza wasu mataye a aljanna. To malam, mata wanda suka mutu ba su yi aure ba, su ma an tanadar musu da wasu maza ne a aljanna? Daga mai ƙaunarka Nasiru Bello Abubakar Albani. Akwai littafi na Shubuhatin Nasara Haulal Islam, wanda wani malami da Misira ya rubuta, sunansa Walid Kamal Salman. Littafi ne mai muhimmanci akan shubuhat na Nasara akan Musulunci. A mujalladi na farko, juzu'in farko, namba na 149, ya kawo maganganun malamai da ke tabbatar da cewa in mace ta rasu ba ta yi aure ba, a lahira Allah ta'ala yana ba ta zaɓin ta zaɓi abin da take so. In tana son miji ne na duniya wanda ya rasu bai aure ba, ta ga wani matashi da ya rasu a can, sai ta ce wannan take so, to Allah zai bata. In kuma namijin aljanna take so wanda bai taba zuwa duniya ya san matsalar duniya ba kwata-kwata, so by implication bai taba sabon Allah ba, in shi take so, shi ma Allah ta'ala zai bata.
Ya kafa fatawan ne dogaro da ayoyin Qur'ani da suka bayyana dan aljanna bayi da iyaka, kuma tafsirin sahabbai da dama suka tabbatar da haka. Min babil misal, Allah ta'ala ya ce: "Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid." Duk abin da suke so aljanna akwai, sannan muna ƙara musu. Wannan zai zama cikin Suratu Qaf aya ta 35. Ya ce kaga wannan an ce wa ladaina mazid, lahum ma yasha'una fiha. Idan abin da take so namijin duniya ne a aljanna, sai Allah ya duba wani saurayi sai a bata ta zaɓi wanda take so a cikin samari. In kuma tana son namijin aljanna, a'a, wannan dan duniyan nan bana buƙata wanda ya je.